ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي رمضان يا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba inda muka kwana yau muna 10 ga watan Ramadana, hijira 1446. Fa thulusu shahar qad tamma min ramadani ya umma, wala tukfu bihi abadan, walakin jaddidu al'azma. Hunaka al'ana thuluthani fasumu fihima sawma, وبالقرآن فاشتغلوا دواما دائما دوما، فقوموا منهما ليلا جميعا جنبوا النوم، ولا تطغوا لكي تنجوا، كذلك واحذروا الإثم، أنيبوا نحو مولاكم ستلقوا عنده المرمى. فثلث الشهر قد تم. Ɗaya bisa uku na watan Ramadana qad tamma, ya cika. Minar Ramadani ya umma, na kwanakin Ramadana. Wala tukfu bihi abadan, kan ku dakata haka, walakin jaddidul azma, ku sake ba da ƙoƙari. Hunaka al'ana thulusani, saura 20, fasumu fihi ma sauma, a azumce su da kyau. Wa bil qur'ani fashtagilu, ku shagala da alqur'ani dawaman da'iman dauma, titir dindindin. Faqumu minhuma laylan, ay ta tsayuwar dare, jami'an jannibun nauma, a dan rage bacci. Wala ta tsagau, kada ku wuce gona da iri, likaitan ju, domin ku tsira. Kazalika wahzarul ithma, haka a nisanci laifi. Anibu nahwa maulakum, ku koma zuwa ga mahallicinku, satalqau indahul marma, duk abin da kuke so yana wurin Allah. 10 ga watan 4 2025, muna nan dai a cikin suratul baqara aya ta 255. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya mafi girman aya a cikin Alƙur'ani da take bayani akan wane ne Allah. Allahu la ilaha illa huwa. Idan baka san waye Allah ba, to shine wanda ya yi halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da halitta, kuma ya cancanci a bauta masa shi kaɗai. Shine rayayye mai cikakkiyar rayuwa wacce rashi bai gabace ta ba, ƙarewa ba za ta biyo bayanta ba, tawaya ba za ta shige ta ba. Shine wadatacce wanda i wadata da kansa kuma ya wadatar da komai da kowa, kowa a gare shi ya jingina domin samun buƙatarsa ta duniya da ta lahira. Bacci baya kama Allah subhanahu wa ta'ala, gyangyaɗi baya kama Allah subhanahu wa ta'ala saboda cikar rayuwarsa da cikar wadatarsa. Dukkan abin da ke cikin sammai ga baki ɗaya kayansa ne, mallakarsa ne, ikonsa ne, gudanarwarsa ce. Haka duk abin da ke cikin ƙasa duka gaba ɗaya, wanda aka sani da wanda ba a sani ba, duk gabaki ɗaya na Allah ne shi kaɗai. Wane ne zai yi ceto a gurinsa in ba da izininsa ba? Ma'ana babu wanda zai yi ceto a gurinsa sai da izininsa. Wannan ita ce gaba ta biyar inda muka tsaya. Ya'lamu ma baina aidihim. Allah ta'ala ya sani kuma yana sane da dukkan abin da ke gaban hannayensu, ma'ana abin da zai zo nan gaba, al-mustaqbal shine baina aidihim. Duk abin da zai zo gaba to yana cikin sanin Allah ta'ala. Wa ma khalfahum, da duk abin da ke baya wanda ya wuce a bayan mu can can baya yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, saboda mai ahata bi kulli shay'in ilma, komai da kashina yana ƙarƙashin sanin Allah. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah ka yalwaci komai da rahamarka da kuma saninka. Komai yana ƙarƙashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ana siffanta Allah da ilimi ta fuskoki 11. A ce ya alamu ma kana, Allah ya san duk abin da ya faru tun daga farkon faruwa. Wa ma ya kunu, da duk abin da ke kasancewa yanzu yanzu. Wa ma lam yakun law kana kaifa yakun, da abin da bai kasance ba yana jiran a bashi dama ya kasance, to da zai kasance yaya zai kasance kafin ya kasance. Uku kenan. Ya alamu zawahiral umur, duk wani abin da ke fili yana cikin sanin Allah subhanahu wataala. Wa ya alamu bawaɗinal umur, duk wani abu da ke ɓoye wanda ido baya gani, kunne baya ji, Hanci baya shaƙa, baki baya ɗanɗanawa, hannu baya taɓawa, kuma akwai shi. To yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan almumkinat biyar kenan. Almumkinat, abinda zai yiwu yana cikin sanin Allah. Wal mustahilat, da abinda ba zai yiwu ba ma, to rashin yiwuwar tasa yana cikin sanin Allah. Wal ja'izat, da kuma abinda ja'izin yiwuwa ne, mai yiwuwan yiwuwa ne, wataƙila ma ya yiwu, to wannan yiwuwar tasa yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ilmuhu gairu masbuqin bi jahalin, ilimin Allah ta'ala jahilci bai gabace shi ba. Wala yalhaquhu nisyanun, hakanan kuma mantuwa ba ta riskarsa. Sannan ilimin Allah ba shi da iyaka. Shi sa komai na ɗan adam sai da Allah ya masa iyaka. Da ya zo ilimi ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Duk karatun nan naku da binciken da kuke, da abin da za ku binciko, da wanda kuka sani, da wanda kuke sani, da wanda za ku sani nan gaba, ɗan hikkun nan aka ‘yan muku. Wa fauqa kulli zi ilmin alimun. Duk mai sani akwai gabansa, duk mai sani akwai gabansa, har a tike zuwa ga Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksubu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Waɗannan abubuwan guda biyar ba wanda ya san su sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'ati, ilimin yaushe duniya za ta ƙare, a wace rana, a wane wata, a wane date, a wane lokaci Allah zai tashi duniya gaba ɗaya. Duk a ƙara zaman ma, kowa an ba shi notice, a tattaru a taru a je gaban Allah, zai naɗe duniyar. Abin ya isa haka, ba wanda ya san wannan lokacin sai Allah. Yas'aluka nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha.
عند ربي لا يجلي
Inna Allaha inda ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais. Shi yake saukar da ruwa, da yawan ruwan, da litar ruwan, da kasan kowace ƙasa, da kowane gari, da kowace unguwa, da kowace gona, da kowane yanayi, da abin da al'umma suke bukata su sha a duk tsawon shekarar nan, da na ruwa da na tudu, da na ɓoye da na fili, da Allah ya san da su. Wa ya'lamu ma fil arham, abin da ke cikin mahaifa, ba wanda ke cikin mahaifa ba, abin da ke cikin mahaifa. Ba yi amfani da man ba, sai aka yi amfani da ma. Saboda kai da kake cikin mahaifa ɗin nan, za ka iya zuwa namiji ko mace. Wani abu ne mai sauƙi Allah ya ba ɗan adam ilimi da zai gano mai cikin nan tana ɗauke da namiji ko tana ɗauke da mace. To ba kan wannan ake magana. Me arzikinsa? Wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi, me ajalinsa? Wa shaqiyyun aw sa'idun. Mai arziki ne duniya da lahira ko mutsiyacin duniya da lahira ne? Ko mai arzikin duniya mutsiyacin lahira, ko mai arzikin lahira mutsiyacin duniya? Nawa ne arzikinsa? Yaushe ne ajalinsa? Akwai wata kwamfuta ko ta na'ura da za ta yi cakin ta ba da labarin wannan jaririn zai zama shugaban ƙasa ko gwamna ko malami ko talaka ko mai arziki ko mai kuɗi, zai shekaru kaza, zai rayu a guri kaza, zai auri mace kaza, za ta haifi 'ya'ya kaza, shi mutum ne mai fushi ko mai faɗa ko mai haƙuri, zai yi tsawon rai, zai rayu a guri kaza, zai ci shinkafa buhu kaza, zai ci taliya katan kaza, Zai kashe kuɗi kaza, zai faɗi kalma kalma daga ranar da ya fara kuka har mutuwarsa, kalma kaza. Na'am. Zai san kaza ba zai san kaza ba, zai mutu a rana kaza. Ma kenan. Da haka ma tambaya da ita ya fi billions akan ɗan adam, ba wanda ya kai ga Allah bai ba da wannan ilimin ba tukunna. A ce la ta haifi president, yanzu likita ya faɗa ya ce wannan ɗan nata president zai zama, ko wannan kin haifi mutsiyaci, ka ce a wannan ai ɗan ta'adda ma ta haifa. Ko wa yake da wannan ilimin? Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsu ma za ta kasibu gadan. Rai bata san me za ta tattala gobe ba, ko goben duniya ko goben lahira. Gobe me zai faru? Duk duniyan nan gaba ɗaya me zai faru gobe? Mutum nawa za su mutu gobe? Mutum nawa za a haifa gobe? Mutum nawa za su yi dariya gobe? Mutum nawa za su yi kuka gobe? Mutum nawa za su yi farin ciki gobe? Mutum nawa za su yi baƙin ciki gobe? Mutum nawa za su sauka? Mutum nawa za su hau? Mutum nawa za su samu? Mutum nawa za su rasa? Mutum nawa za su shigo? Mutum nawa za su fita? Nawa za a sallama asibiti? Nawa za a ɗiba sababbi? Nawa ne za su yi arziki? Nawa za su tsiyace? Jiragen duk da suke ɗaukar mutane a duniya mutum nawa za su ɗauka? Duk motocin da suke ɗaukar mutane a tasha mutum nawa za su ɗauka? Mutum nawa za su sauke? Ma za ta kaso gaba. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Waɗanda za su mutu gobe mutum nawa ne? Dubu nawa za su mutu gobe? A ko ina kowa zai mutu, da ƙarfe nawa, da minti nawa, da sakan nawa, a daidai ina, mai dalili? Inna Allaha alimun khabir. Allah shine mai zurfaffen sani na ɓoye da kuma zurfaffen sani na fili. Alimul ghaibi wa shahada. Shi yasa ya ce alau ma baina aidihim, baina aidihim, abinda zai zo gaba, duk wani budget da tsari da gudanarwa, wa ma khalfahu, da duk abin da ya wuce a baya, duka yana ƙarƙashin ya alamu. Kuma ya kashi da sigar mudari'i, sani ya sani, yana sani, yana sani, yana sani, yana ƙarƙashin saninsa. Tun kafin ya ƙirƙiri abin ya san menene. Alkhalqu wal mulku wal kitabatu wal mashi'atu wat tanfiz. Ya san abin, ya rubuta abin, ya halicci abin, kuma ya zartar da abin. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takawinu. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Wala su halittu gaba ɗaya, la yuhituna, ba sa kewayewa, bi shay'in, da wani abu, min ilmihi, na sanin Allah. Kalman ilmihi ko dai zama sanin Allah shi akan kansa, waye Allah, to Allah ba wanda isa kewaye ya san waye haƙiƙanin Allah, sai iya abin da ya sanar da mu game da shi. Don ana sanin abu ne ta hanya uku: imma mushahadatuhu, ko ka gan shi, wa imma mushahadatu nadhirihi, ko ka ga irinsa, awul khabaru sadiqu anhu, ko ka samu labarin ga yadda yake. To wace hanya aka san Allah?
خبر الساعة.
Sai dai al-khabaru sadiqu anhu, labarin gaskiya da ya zo daga gare shi. In an ce waye Allah, sai ka ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In an ce waye Allah, sai ka ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatun bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin.
Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Shine sai ka ce Allah kenan. Bi ilmi min ilmihi, na sanin Allah, ko kuma min ilmihi ma'alumatihi, abin da Allah ta'ala ya halitta na halittunsa. To ba kowa zai san halittun Allah ba sai iya ɗan abin da Allah ya sa muka sani. Wannan wangame man filin sararin samaniya, duk ilimin da Allah ba ɗan adam wani shashi kaɗai zai sani a cikin ragowar har ya mutu ba zai sani ba. To kaga kenan ma'alumatihi kenan, ma'ana abubuwan da Allah ta'ala ya sani, to kaɗan ya gutsira mana muka san wani abu game da halittarsa, ko kaɗan ya gutsira mana muka sani game da shi. Duk zai iya ɗaukar ma'anan min ilmihi. Ilmihi shi Allah ta'ala ba wanda ya san shi sai iya abin da ya sanar da mu game da shi. Ko kuma ilmihi abin da Allah ya sani na halittunsa da ya halitta, to kaɗan ya sanar da mu. Wala yuhituna, ba sa kewayewa, bi shay'in, da wani abu komai kankantansa, min ilmihi, na sanin Allah ko kuma na sanin halittun Allah, illa bima sha'a, sai ɗan abin da Allah ta'ala ya ga dama ya ɗan gutsira mana mu sani game da shi ko mu sani game da halittarsa. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda. Kursiyuhu, kursiyun Allah wata kujera ce ta ƙasaita, wata kujera ce ta mulki, wata kujera ce ta nuna isa da jiji da kai da jin isa da taƙama, ziljabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. To yana da kursiyu. Ita wannan kursiyu to ta wasi'a, ta fangame, ta mamaye, ta yalwaci as-samawati, dukkan sammai gabaki ɗaya. In an tattara su aka ɗora akan kursiyu, kursiyu ba zai ji an ɗora masa komai ba. Kun ji wata isa. Shi kuma kursiyu nan an tattare shi an ɗora shi al'arshi, ba abin da al'arshi zai ji. A ta abin ya kai inda ya kai kenan. Duk wannan saman da kake gani ta fi ƙarfin ɗan adam ya santa gaba ɗaya. Wannan ƙasar ta fi ƙarfin ɗan adam ya santa gaba ɗaya. To wannan ƙasar ai wannan ɗan dunkulan da ake kamanta shi da bal ko da ƙwai, ai ɗan mitsitsi ne. Yadda ka za ka gane ɗan mitsitsi ne sai ka fita daga ciki. Kai kanka ɗan mitsitsi ne fa, ɗan hikun nan ne. Rannan da muka hau jirgi muka yi sama, tun ina gano mutum sai na daina ganinsa. Tun na gano gida sai na daina ganin gidan. Tun na ganin unguwa sai na daina ganin unguwar. Mota sai ka ɗauka tururuwa ce. Har aka kai lokacin da ma ka daina ganin kowa saboda ya yi ma ƙanƙanta, ka masa nisan da ba zai ganu ba. Wannan ɗan abin dan kai sama yake koma ɗan mitsitsi, wai shi ne yake nuna isa da fanka ba. Da ka ɗan yi nesa da shi sai ka hango shi ɗan mitsitsi, ɗan hikkun nan, ɗan mutsil, ɗan kucil. To Allah ba ƙyale kai ba, kai ma a cikin duniyar ina ka take, ina ka cika, ko a masallacin nan ina ka cika? Baka cika ko ina ba. To yanzu kai an sako ka a masallacin nan baka cika ko ina ba. To shi a saman gaba ɗaya, saman nan guda bakwai da ƙasan nan guda bakwai, in aka dunkule ta, aka lailaye ta, aka cure ta, aka mulmule ta, aka ɗora ta akan kursiyu, kursiyu ba zai ji komai ba. Shi kuma kursiyun an ɗauke shi an ɗora shi akan al'arshi, al'arshi ba mai san an ɗora wani abu shi kursiyu ba. Kun ga a nan me ake nunawa? Isa ce kawai. Allah baka isa ba, ka zauna kawai ku shirya da Allah. Mutum ya shirya da Allah kawai. Tunda kursiyuhu samawati wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, kursiyun Allah ta'ala ya yalwaci sammai duka da ƙasa. Ma'ana sama da ƙasa idan aka tattara su gaba ɗaya ba su kai faɗin kursiyu ba. Shine ma'anan wasi'a ɗin. Wasi'a ya isa, ya yalwata.
Ya faɗaɗa, ya wuce, ko ya wuce sama da ƙasa. Sari'u ila magfiratin min jannatin arduha samawati wal ardu iddan lil muttaqin. Wala ya'uduhu hibzuhuma. Hibzuhuma, kiyaye sama da kula da sama da tsare sama da ba sama kariya da kula da duk abin da ke cikin sama da kula da duk abin da ke cikin ƙasa. La ya'uduhu, baya wa Allah nauyi, baya gajiyar da Allah, baya wahalar da Allah, baya sa Allah ta'ala ya ji ya gaji. Duk wannan nauyin da duk wannan saman da duk abin da ke ciki da ƙasar nan da duk abin da ke ciki, to kiyaye su baya wa Allah nauyi. To kun ji wata sifa kuma ta Allah, hifzuhuma, domin suna buƙatar kiyayewa, suna buƙatar tsarewa, suna buƙatar kulawa. To wannan kiyayewar da Allah yake musu wajen kula da su, me suke buƙata, halittun sama gaba ɗaya me suke buƙata a wurin Allah, halittun ƙasa gaba ɗaya me suke buƙata a gurin Allah. To duk buƙatun nan nasu Allah ta'ala ya tsare su, ya kiyaye su, ya kula da su, ya gudanar da su, ya tafiyar da su, kowa akan tsarin da Allah ya tsara masa. To wannan abun la ya'uduhu, baya nauyayyar Allah, baya damun Allah. Wa huwa al-aliyu, shine maɗaukaki, al-azimu, shine mai girma. Allahu akbar. Wa huwa al-aliyu, wa huwa al-aliyu, fa kullu anwa'il uluwi lahu fasabitatun bila nukrani. Fa huwa al-aliyu, shine maɗaukaki, ala ya'lu uluwan, shine maɗaukaki. Fa kullu anwa'il uluwi, duk wani dangogin ɗaukaka, lahu, sun tabbata ga Allah shi kaɗai, fa sabitatun bila nukrani. Wa huwa al-aliyyu allazi lahu al-uluwul mutlaq, shine Allah ta'ala maɗaukaki da yake da ɗaukaka gamammiya, faɗaɗaɗɗiya, yalwatacciya, min jami'il wujuhi, ta kowace fuska Allah Maɗaukaki ne. Falahu ulu zat, zatin Allah Maɗaukaki ne. Wa ulu sifat, sifofin Allah maɗaukaka ne. Wa uluwul qadar, ƙaddara Allah maɗaukakiya ce. Wa uluwul qahar, da kuma rinjayen Allah. Al-aliyu ar-rafi', ana cewa ala tarafa, ya ɗaukaka. Wannan guraren Allah ya siffanta kansa da irin wannan al'aliyu a cikin Alƙur'ani har a gurare guda 9 ko guda 8. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Saboda Allah shine gaskiya, duk wani abu da ake kira ba Allah ba aikin banza ne. Kuma Allah ta'ala shine maɗaukaki mai girma. Innahu aliyun hakimun, shine maɗaukaki mai hikima kuma mai hukunci. Fal hukumu lillahi al-aliyul kabir ko al-aliyul kabir. Girma, hukunci ash-shar'i wal kauni ya tabbata ga Allah ta'ala maɗaukaki mai girma. Sannan ya ce sabbi hisma rabbikal a'la, sabbi hisma rabbikal a'la illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Al'a'la, Allah ya sifanta kansa da al'aliyu, ya sifanta kansa da al'a'la. Alimul ghaibi wa shahadati, kuma ya ce kabirul muta'al, al-kabiru al-muta'al, alal arshi stawa, ya ce kuma ya ɗaukaka, kuma ya yi istiwa'in da ya dace da shi akan al'arshinsa a suratu Yunus aya ta 54, a suratul Araf aya ta 54, suratul Yunus aya ta 3, suratul Ra'd aya ta 2, suratul Daha aya ta 5, suratul Furqan aya ta 59, suratul Sajada aya ta 4, suratul Hadid aya ta 4. Wa huwa al-a'la, wa huwa al-a'la al-ali fawqa kulli shay'in, shine maɗaukaki al-aliyu, maɗaukaki akan dukkan komai, alqahiru li kulli shay'in, Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, mai rinjaye akan komai. Wa huwa al-a'la, shine mafi ɗaukaka, fi kulli shay'in, fi zatihi wa.